Kuna bani mamaki. Kun zama ƙartin banza, kun zama mutanen da ba su da amfanin zama da ni. Na shiga damuwa, na rasa inda zan sa kaina, amma a cikin ku ba wanda zai kawo wata shawara akan bawan Allah nan wata zan ɗan ji ɗan raɗaɗin sauƙi.
Ƙara lafiya mai gida. Dama mun yi magana ɗazu da safe shi buroda na ba. Za mu koya haura gidansa mu je kawai mu fashi.
Shine kawai, Alhaji.
Kada Allah can. Ku ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke ba, kun san wane ne shi kuwa? To ba wannan layin nake buƙata ba. Idan dai kuna da wata shawarar, ku bani.
Allah ya taimake ka. Ƙara lafiya mai gida. Daman dan mu faranta ma mun yi magana da shi ɗazu da safe saboda mu faranta ma mu sa ka ji daɗi. Kawai mun yanke hukunci za mu sa za ka ji abin da zai shigo mai gida.
Shine kawai.
Kaga, ina zuwa. Ni na riga na yi tunanin abin da ya kamata. Shi ya kamata ku yi. Amma ji mana.
Wannan shine daidai, Alhaji, an gama.
Sai ku tattauna da shi.
Za mu yi magana insha Allah.
Ha mugun iri, Allah tsare mu da mugun iri. Ka shuka sharri ka girbi sharri, ka shuka
Bado!
ka girbi
Bado!
Hali ba ka tashi a mugun
Ina mafi da take?
Mai gida, ta fita.
Mugun
Ta fita.
Ta ce min za ta je shopping, amma ta ce min ba daɗewa za ta yi ba.
Wani irin ta fita? Wani irin sakare ne kai sha-sha-sha? Da ita da wasu ta fita?
Ita kaɗai ta fita, tana sauri.
Ka bar ta ita kaɗai ta fita? Yaushe hannun nata ya fada? Yaushe ta iya motar?
Mai gida, na yi ƙoƙarin ba ta direba. Ta takura lallai ilalla sai ta je da kanta. Na haƙura na bata. Ta tafi.
To gashi ta kashe waya. Na kasa samun ta a waya.
Sannan ku da ƙoƙari. Ke, ki buɗe kunne ki ji abin da zan gaya miki. A duniya ban ga mugun iri, makirin mutum irin mahaifinki ba. Bai san zamantakewar tare ba, tun muna yara muka taso da shi, duk wata ɗawainiya tare muka riƙa yi har Allah ya kama wannan lokacin. Rana ɗaya abin da Allah ya mai da shi, amma shi yana baƙin cikin ni abin da zan zama. Ni zai riƙa bita da ƙulli ko? To bari in gaya miki wani abu. Maganin ɗan iska ɗan banza. Mahaifinki ni na riga na gama da shi. Idan yana ganin shi ya gama da ni, ya gama kwantar da ni, yanzu ne zan kwantar da shi. Yanzu ne zai nuna duniya cewar san da yake miki gaskiya ne, a'a ko ke ma makirci yake shimfiɗa miki. Domin kuwa yanda yaran nan suka kamo min ke suka kawo ki nan, ba ku kyauta min ba. Ya kamata a ce kun kawo min ita jina-jina tukuna, ta san cewar hannun maza ta faɗo ba hannun mata ba. To za ki zauna a nan, za mu ɓoye ki har sai lokacin da mahaifinki ya tabbatar min da tawa buƙatar ni ma ta biya kamar yadda na biya mai tashi buƙata. Ke kuma rana ɗaya in kika yi attempt ko kice za ki ɗaga mana hankali ko ihu ko kice za ki yi wani abu da asirinmu zai tonu, in sa bindiga in fasa kanki.
Alhaji, wannan ba aikinka ba ne, aikinmu ne, ka bar mu da ita kawai.
To abin da nake so da ku, ku tafi da ita, ku je ku aje ta, ku sa ta a cikin ɗakin nan mai duhu tukuna. Ta samu kamar kwana 3 ba ta ganin hasken rana, za ta gane kuranta.
An gama.
In kina so ki koma hannun mahaifinki da ranki da lafiyarki, to ki yi abin da muke so. In ku ba haka ba, za ki ga yadda za mu yi da ke. Ku fita da ita. Ku je ku aje min ita.
An gama.
Fita!
Mu je, mu je, mu je.